Kamanceceniya a cikin ninkin takwas da ninkin shida, wasu nambobi ne akwai su a ninkin takwas kuma akwai su a ninkin shida? Ma'anan fa common multiples kawai fa kenan. So yanzu a cikin bidiyon mu na yau kuma za mu koya bambanci ko kuma menene ma'anan factors da multiple a mathematics. Wato factors da multiple a maths wasu kalmomi ne wanda wani lokaci suna rudar da ɗalibai, musamman wanda suka fara koyon maths daga farko. So bari mu kalla factors and multiple. Ya kamata in rubuta multiple and factors ne, saboda ina son fara magana akan multiple ne. Wannan kalma ne wanda a maths ɗalibai suke yawan, musamman wanda suka fara koyon maths a farko, ina nufin tun daga kan ɗaliban JS1 har zuwa SS1 haka. Me ma'anar multiple a maths? Idan aka ce multiple a maths, ana nufin ninki ne. Ninki. Misali, yanzu aka ce maka find, ka nemo multiple ɗin 6, shine ka nemo ninkin shida. So wannan tambayan ba a yi specifying maka zuwa ina zaka nemo ba. Misali yanzu kalla, idan kai shida sau ɗaya, bari mu sa 6 haka sai mu ɗigo biyu. Shida sau ɗaya, 6 times 1, shida ne. Shida sau biyu, 12. Shida sau uku, 18, 24, 30, 36, 42 ko 48, 54. Haka ne ta tafiya ba iyaka, ya tafi ne har infinity. Multiple ɗinsa suna da yawa. So multiple shine ninki. Kun ga nan wajen abin da ya kamata gane shine shida ninkin shida ne, ma'ana ninkinsa sau ɗaya kenan. In aka ce maka "Is 6 a multiple of 6?" Amsan A ne, yes ne. Shida ninkin shida ne, saboda shida sau ɗaya shine shida. Shida sau biyu, 12, 18, 24, 30, haka haka. Wannan dukkan multiples ne, ninki ake ce musu a maths. Wannan abun yana da kyau a farkon koyon lissafi ka san me ma'anar ninki. In ka fahimci mene a nan wajen, ka fahimci multiple. Su ne kalmar nan kenan, multiples. Misali aka ce maka find, tambaya na biyu, aka ce maka find first 10 multiples of 2. Ka nemo ninkin goma guda, ninkin biyu guda goman farko. Wannan first 10 din shine goman farko, dan suna da yawa. Kun ganin mun nemo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, guda tara muka nemo anan. So aka ce maka guda goman farko anan na 2, ninkin biyu, kawai sai kai haka. 2 din akwai biyu sau ɗaya, sau biyu, shikenan ka nemo fa. Da iya tambayan ka ce maka menene ninkin biyu na bakwai? Misali a ce, "What is the seventh multiple of 2?" Kada ka sha wahalan yin wannan aikin. Misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka ce ga na bakwai ɗin. Kada ka sha wahala. An ce maka me ninkin biyu na bakwai, kawai sai ka ce biyu sau bakwai. Seventh multiple of 2, sai ka ce biyu times 7, 14, shi ma zai baka. So hanya mafi sauƙi kenan. In ka fahimci wannan, ka fahimci multiple. Bari in zo kan factors. Misali factors na shida. Shi kuma factors yana da wani suna kuma banda ko ka ce factors haka ko ka ce divisor. Divisor. Factors ɗin number su ne abubuwan da za su iya shiga cikin number ba tare da raguwa ba. Bari maimaita. Factors ɗin number su ne nambobin da za su iya shiga cikin number ba tare da raguwa ba. Idan kai shida haka, wani namba ne zai shiga cikin shida ba tare da raguwa ba? Na farko kana ɗaya, ɗaya zai shiga cikin shida ba raguwa. So ɗaya factor shida ne. Shida, in ka raba shida wa mutum ɗaya, duka abun nasa ne. Kamar ka ɗauka abu shida ka ba mutum ɗaya ne. Kun ga ba wani raguwa. Biyu ma haka, biyu zai shiga cikin shida ba tare da raguwa ba. Abin da ke nufi shine in ka ɗauka abu guda shida ka raba mutum biyu, za su samu daidai daidai. In lemu ne guda shida ka raba mutum biyu, kowa zai samu uku uku. Amma misali in ka gwada raba mutum huɗu, ɗaya wanda zai rage ko wanda za su rage sai an ɗauko wuƙa. So misali yanzu, misali kamar ka ce shida a raba mutum huɗu, a ɗauki lemu guda shida, six oranges, a raba wa four people a nan a ƙasa kenan ko?
Kun ga zai zama cewa mutum ɗaya, biyu, uku, huɗun nan, wa'annan mutanen kenan. Ba zai rabu musu biyu ba, sai dai ka ba su ɗaɗɗaya, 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 ɗaɗɗaya. Sauran lemu guda biyu da zai rage, sai ka ɗauko wuƙa ka cincina. So ragowa kenan. Therefore huɗu ba factor bane. So 4 is not a factor of 6. So yanzu anan uku ma factor ne, saboda uku zai shiga cikin shida ba ragowa. In ka ɗauka shida ka sa 6 divide by 3, amsan ba point a calculator. Amma huɗu banda huɗu, kamar yadda na misali anan, ba za ka sa huɗu ba, saboda huɗu ba factor bane. Biyar fa ba factor bane, shida factor ne. Duk duniya babu nambobin da za su iya shiga cikin shida babu ragowa da ya wuce wa'innan nambobin duk duniya. So ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana da factors guda huɗu, kuma su ne 1, 2, 3 da 6. Ina so kuma ka gane wani abu: kowane number a duniya, shi karan kansa number factor kanshi ne, kuma multiple ɗin kanshi ne. Kowane number a duniya factor ne wa kansa, sa'an nan kuma multiple ne wa kanshi. So wannan ma ka fahimce shi. So bari ka example na biyu. Misali aka ce find multiples, sorry, factors fa nake so in ce factors. So factors of 18 su ne nambobin da za su shiga cikin 18 ba ragowa. So in ka sa 18 haka nan, ka yi ɗigo biyun nan, abin da zai fara shiga cikin 18 ba ragowa ɗaya ne. Wato shi 1 factor kowane number ne. Kowane number a duniya ɗaya zai iya shiga cikinsa ba ragowa. Kun ga ɗaya ya samu baiwa nan. So ɗaya factor ne, biyu ma factor ne, saboda biyu zai shiga cikin 18 ba ragowa. Uku ma zai shiga cikin 18 ba ragowa. Hudu ba zai shiga ba, biyar ma ba zai shiga ba, shida zai shiga, bakwai ba zai shiga ba, takwas ba zai shiga ba, tara zai shiga, 10 ba zai shiga ba, 12, 13, har sai 18 ɗin. Kun ga shi nasa guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga shi factors ɗinsa guda shida. Da aka iya ce 18 has 1, 2, 3, 4, 5, 6 ko? 6 factors. Ma'ana nambobin da za su iya shiga cikinsa ko divisor. Divisor su ne masu shiga ciki, masu rabawa. Guda shida ne. So in ka fahimci wannan, sai abu na ƙarshe da nake so ka fahimta kafin na tsaye da bidiyon nan shine ka fahimci common factors da kuma common multiples. Common factors, ko kuma bari in fara da common multiples. Idan aka ce common multiples, abin da ake nufi su ne, ana nufin kalman common a turanci yana nufin abin da akwai su a wajaje daban-daban. Misali, aka ce maka me common a tsakanin misali tsakanin, me zan ce ne ma? Common dai kawai shine abin da akwai shi a nan akwai, kamar ka ce similarities. Me common tsakanin mutum da dabba? Mutum yana da ido, dabba yana da ido, wannan common ne. Mutum na da baki, dabba na da baki, wannan common ne. Mutum yana da zuciya, dabba yana da zuciya, common ne. So duk wani abin da kake da shi wani ma yake da shi wanda ba irin ka ba, so su ne common similarities kenan. So yanzu aka ce common multiple, su ne multiples ɗin da nambobi guda biyu suka yi sharing. Misali, kamar ce maka find, ko kuma bari rage nambobin saboda tafiyan ya mana sauƙi, 8 and 6. Ka nemo common multiple na 8 da 6. So abin da za ka yi shine ka ɗauko 8 ka rubuta shi anan, ka ɗauko 6 ka rubuta anan. Farko multiple ninki ne. So takwas sau ɗaya takwas, sau biyu 16, sau uku 24, in ka ƙara 32, 40, 48, 56, 64. Sun tafi da yawa haka, da yawa ne, ba su da iyaka fa, har infinity. Infinity ba number bane, symbol ne, kamar ka ce malala gashin tinkiya. Sun yi ta tafiya, ga su, ga su, ga su, ga su da yawa. So a nan fa wannan kuma muna da shidan, 12, 18, 24, 30, 36, 40. A ba 40 ba ne, 42 ne, 48, sai 54, sai 60. Bayan 60 haka ne sun tafi suma da yawa, ba iyaka. So yanzu anan find the common multiples of 8 and 6. In ka ji an ce maka common, ba zai taɓa zama namba guda ɗaya ba. Common dai kawo nambobi ne guda biyu ko fiye da biyu ma. So common yana nufin abin da suke kamanceceniya a cikin ninkin takwas da ninkin shida.
Wasu nambobi ne akwai su a ninkin takwas kuma akwai su a ninkin shida? Ma'anan fa common multiples kawai fa kenan. So yanzu anan in ka duba, 24 gashi anan, ga wannan anan. 48 gashi anan, ga wannan anan. Sai wanne kuma anan da ba mu sake samun wani ba. Amma inda zaka ci gaba da tafiya hakan nan, zaka samu wasu fa. In ka ci gaba da turawa nan, kaje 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 da yawa, nan ma ka tura, zaka samu wasu da yawa. So haka ake nemowa. Da iya ce maka nemo common multiples ɗin 8 da shida guda biyar. So nan guda nawa muka nemo? Ɗaya, biyu, mun nemo guda biyu. So kaga in ka nemo biyar, sai ka ƙara nambobin nan da yawa nan. So wannan, Allah ya sa kun fahimci wannan. Bari yi example na biyu akan shi, ba sai na biyu ba. Bari yi magana akan common factors kuma. Common, so idan aka ce find the common factors, shi kuma find the common factors of misali 18 and 12. Common factor kuma, daga kalmar factor, factor shine number da zai shiga ciki. Da ka ɗauko kalmar factor ka fara fassara shi. Factor shine number da zai shiga cikin 18, nambobi da za su iya shiga cikin 18 ba ragowa, ko kuma nambobi da za su iya shiga cikin 12 ba ragowa. So common factors su ne nambobin da za su shiga cikin 18 ba ragowa, kuma akwai irinsu wajen shiga cikin 12 babu ragowa. Irinsu nan za su shiga cikin nan ba ragowa, kuma irinsu za su iya shiga cikin nan ba ragowa. So yanzu abin da za mu yi a nan wajen shine sai mu ce 18, factor sa na farko shine biyu zai shiga cikin, ɗaya zai shiga ciki. Na faɗa muku one factor kowane number ne. One, bawan Allah. Two, three ma zai shiga cikin nan, sai six, sai nine, sai 18 ɗin, 18 ɗin shi a karan kansa an 18. Yawwa, ga wani magana guda ɗaya mai amfani. Factors suna da iyaka. Factors suna da iyaka. Kowane number a duniya yana da iya yawan abin da za su iya shiga cikinsa ba raguwa. Yanzu kamar wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duk duniya banda su ɗin nan ba wani abin da zai shiga cikinsa ba raguwa. Amma multiple ba su da iyaka. Multiple sai dai fa ka ji ka tsaya kawai, na ji kawai tsaya nan ne. Wani zai iya ƙara wasu fi haka yawa. So yanzu anan sai 12. Factors akwai 1, akwai 2, akwai 3, akwai 4, akwai 6, da kuma shi karan kansa 12 ɗin. So yanzu anan an ce ka nemo common factors. Wasu factors ne akwai su a saman nan, sannan kuma akwai su a ƙasa anan? In ka lura, ga shida nan, ga wannan anan. In ka lura, ga uku anan, ga wannan anan, ga biyu anan, ga biyu anan, ga ɗaya ma anan, ga ɗaya anan. So kun ga suna da factors, suna da common factors da yawa. A cikin common factors ɗin akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun ga suna da huɗu, suna da four common factors. Ma'ana dai an samu nambobi guda huɗu wanda za su iya shiga cikin 18 ba ragowa, sannan kuma su shiga cikin 12 ma ba ragowa. So in ka fahimci wannan karatun, ka fahimci me ma'anan factors, ka fahimci me ma'anan multiple. The common multiples of 20 and 21. Kawai ka nemo min guda goma, goma farko, goma farko na wannan, goma farko na wannan. Na biyu kuma find, ba yana sa find ba, common factors of 64 and 70, 74. Kawai ka sa min amsa a comment section. In ka sa na yadda ka gane. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, kuma ka yi comment, most important abu. In ma ba gane ba ne, za ka yi sawa comment. In ma za ka yi rubutawa, zan yi anjima ko wani abu mai kama da haka. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi subscribing, ka yi sharing wa abokanayenka. Mun gode.